Bagai muna ayyuka saboda in Allah ya maka wata baiwa. Da 'yan garin mu su dan haka nan na muna aiki kan jihohi da nan ma ƙasar, amma yanzu mun ce bari mu koma garin mu mai sabuwa. Sabuwa. Taimaka muna wajen niyya ne da muka ɗauka kuma da goyon bayan ba ga yadan ba su yawa na babu goyon bayan 'yan gari. Sai 'yan gari sun kama ma mutum na shi ka samun ƙarfin yin aiki da addu'o'in suna muka buƙata. Amma insha Allahu abinda muka yi muku promesse kishi dai insha Allah da cewar za mu mai da mu mai ta Bagai sabuwa. Insha Allah nan ƙasa ya mu cikin sauran birane na Nijar. Allah ya kama mana ya ba mu lafiya. Kuma shi in Allah ya baka ka ce Allah ba dan shi gaba. In mai ɗauke ta saka ta ɗauke ka duk abin da ka tarra ba rabon gado mata ko ce ta ce ko ne a wace kuma abin zai zama ma abin da za a ta ɗaurare na ba. Idan lokacin da kake da abin ka kai ka tsaya kai abin gwada ba mutanen mu na Bagai muna son su kama muna mu da mun mu wuce. Dama ko ga kwanakin baya kun san na yanzu wajen ni na rage min duniya cikin na yi bai wuce ko ni ko 20 shi nan babu batuna ko na ba kowa nike ba garan ƙwarai kenan ƙara in yi makaina ni iya makaina ga duk wanda Allah ya ba hali su yi koyi da haka saboda abu ba tafiya aka yi shi ba. In Allah ya baka wani wata baiwa ka ƙarasa garin ku da ita ko kuma al'umma da ita, ka ce kai dai ka yi amfani da ita dan kai ba zama za ka yi ran da ba ka samu da su ma cikin kai waɗanda za su ci dan gari ko al'umma. Mutane da yawa sun ka ba da rayukansu magabatan mu yara muna na sun kai mun ka wuce. Kai ma in ka saka kai bukar da ba kai ka cin ma amfanin.